Mu dawo babin jaruntaka. In ka ɗauki Umar bin Khattab kawai, za ka iya rufe lakcan gaba ɗaya in dai a babin mene jaruntaka ne. Lokacin da Umar bin Khattab ya so musulunta, ai yawo ya dinga yana neman ina zai shiga musuluncin, an ki a nuna masa wurin, saboda an san matashi ne ƙarfa, gashi da ɗanyen kai. Kun san ana san irin masu ɗanyen kan na addinin musulunci, wataran ana san su, duk suna da rana. Kai dai da ai ta control ɗinsu ne, he ranar aikin ɗanyen kai in ya zo sai a ɗan buɗa musu. Yawwa, ga ranan ku ya ɗan shiga su ɗan yi rashin hankalin kaɗan. Wala duk aka ki nuna masa wurin. Ƙarshe dai ya samu mijin ƙanwansa, shine ya nuna masa, da ya ga da gaske yake yi. Ya tafi Darul Arqam. Lokacin an fara shiga Darul Arqam ana ɓuya a wannan wuri. Lokacin da ya je, sahabin da ya fara leƙawa ta inda ake leƙawa a ga wa yake buga ƙofa, da ya ga Umar bin Khattab ne, ribas ya dawo, ya kasa magana. Me ya faru? Ba magana. Wani ma ya sake leƙawa, ya ce wallahi innahu Umar ja'a mustallan saifahu. Ya ce wallahi Umar ne, gashi ya zo da takwabinsa a zare, akwai damuwa. Lokacin Allah ya taimaka akwai Hamza, su kuma sun gama nasu jaruntan har sun ajiye. Kun san tsohon hannu ba ka haɗa shi da sabon hannu ba. Yanzu wani matashi ya addabi mutane da sata, in akwai tsohon barawo a unguwan, ku je ku same shi kawai. Yaya za mu kama wani? Wallahi za ku kama shi, wallahi taraf za ku kama shi. Hamza yana ji ya ce ina da Umar ne ya zo da takwabi a zare. Aka ce, ya ce to ku bar shi, in ya zo da alkhairi mu karɓe shi, in ya zo da sharri da takwabin san za mu kashe shi. Aka buɗe ma Umar bin Khattab, nan take ya karɓa addinin musulunci. Yana karɓan musulunci ya ce to wai me yasa muke mamuƙewa a nan wurin ne, za mu yi ta ɓuya a nan? Ya ce ɓuya fa ya ƙare. Ya ce wa manzala salama a fita. Manzala salama ya ce a'a. Ya ce to ni a bar ni in fita. Manzala salama ya ce ku buɗe masa. Aka buɗe masa. Farkon abin da ya fara yi, sanda ya zaɓi wanda suka fi gaba da addinin musulunci, gabansu ya fito a fili, irin su Abu Jahal, irin su Abu Sufyan, irin su Umayya. Wallahi ya je ya kwankwasa gidan mutum, in ya fito ya ce ni ne Umar, na shiga musulunci, kana da matsala da wannan ko akwai abin da za ka yi? Ba a taɓa samun haka ba. Kowa in ya musulunta ɓoyewa yake yi, kowa in ya musulunta ɓoyewa yake yi. Ya ce a babu, ba abin da zan yi, sai ya juya. Sanda ya bi gidan manyan nan duka, to duk wanda ya bi gidansa sai shi kuma ya taro matasa. To shine sai aka masa ƙofar rago, sai aka tare shi, aka fara faɗa doke-doke, suka dai fi ƙarfinsa. Amma da yake yana da gata, ɗan manya ne a garin Makka, ‘yan uwansa suka shigo suka hana a yi galaba a kansa. Da ya koma ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru, aka ce a fito to kawai. Haka sahabbai suka rirriƙe hannu suka fito suna kalman shahada har suka zo Ka'aba. Ranar ne aka fara bayyana addinin musulunci, aka fito da musulunci fili. Waye wannan aikin? Matashi ne. Shi yasa akwai zaratan matasa jarumai, duk wani iskanci ba da yawa addinin musulunci ba, saboda su da su ɗau mataki ne, ko ana so ko ba a so, ko dai a ɗauki mataki na gaske ko su su ɗauka. Da aka je yaƙin Uhudu, da yaƙi ya rikice, ya zama na ran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ake nema. Ai mun ga yadda sahabbai ɗaya bayan ɗaya ana kashe su, suna kare manzo Allah sallama, ana kashe su. Sanda aka kashe mutum 11, kaf ɗin su sahabba, kaf ɗin su matasa ne, gaba ɗayan su jerin matasa ne. Kuma sanda suka tsiratar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanzu da ba irin waɗannan matasan, da yaya kake ji zai faru? Da za su isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka bi tarihin irin su Abu Dujana, ka bi tarihin su Qaqa. Manzo Allah sallama ya ce Qaqa shi kadai daidai yake da mutum 1000. Yanda in abokanan gaba suka hango shi, tsoron da za su ji a ransu kamar sun ga bataliya ne da ya ɗauki mutum 1000. Kun ga ai ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai girman gaske. Matashi ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To haka in ka zo babin ilimi, irin su Mu'adh bin Jabal, Irin su Ali bin Abi Talib, irin su Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an, an gane? Sai kaga dukansu yara ne matasa, su ne suke gaba-gaba a wurin mene? Tattaro ilimin da aiki da shi. To kana tsallakawa ma in ka zo zamanin tabi'ai kuma, sai kaga abun ya fi ma girma a wannan lokaci. To duk wani abun da kaga ya ginu, to matasa ne suka gina shi. Kuma daga inda ba a ba wa matasa baya ba, ba a goya musu baya ba, ba abun da zai ginu a kowane ɓangare, ba a musulunci ba. Yanzu Najeriya, duk wahalan da muke sha ɗin nan, wallahi rashin ba wa matasa dama ne, wallahi rashin ba su dama ne. Da za a ba wa matasan dama da kyau, cikakken dama, to ko da rashin hankali ne sun gyara ƙasan, wallahi. Kuma daman Najeriya ai ba ta bukatan aikin hankali a yanzu, ba ta bukatan aikin hankali, rashin hankali take buƙata kafin ta gyaru ko? To manyan kuma ba za su yi rashin hankalin ba, ba za su yi rashin hankalin ba. Dole matasan ne za su yi. Ko gida ne kaga ya rushe, ya zama kaskantaccen gida, to matasan gidan su ne masu matsala, su ne masu matsala, su ne ba su ɗaga gidansu ba. Amma in suka tashi, Allah zai taimake su kuma za su tada wannan gidan. Kuma duk gidan da ba a ba wa matasa dama, ba zai taɓa tashi ba. To haka addinin musulunci yake. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu.